Sai Jibrilu yake tambayar ma'aikin Allah ya ce, waye wannan? Sai Sayyidina Rasulullah ya ce, ɗana ne, Husaini ne. Sai Jibrilu ya kalle shi ya ce, to kaga ku al'umma ka sai sun kashe shi. Ya ce al'umma ka kashe shi za su yi. Ya ce in kana so ma na nuna maka inda za a kashe shi. Sai ya nuna ma'aikin Allah gurin. A lokacin ana kiran gurin Taffu. Bayan an kashe shi ne sunan wajen ya koma Karbala. Ya nuna ma'aikin Allah ya ce ga, sai Jibril ya danko danki guda na turɓaya wajen ya danka ma'aikin Allah ya ce ga wannan turɓaya. Ya ce ran da duk suka kashe shi turɓayan nan za ta zama jini. Hakan ko ya faru. Ma'aikin Allah ya bar musu wannan turɓaya. A ran da aka kashe Imamun al-Husaini, wanda ina jin hijira, tarihin hijira a lokacin shekara 60 ne ko 61, ina jin kamar 60 ne, shekara ta 60 da hijirar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. A wannan ranar sai aka ga wannan sun kulle, sun kunshe wannan dankin na turɓaya a cikin wani kyalle, sai aka ga ya zama jini. To tunda sun san labarin da ma'aikin Allah ya faɗa, suka ce to Husaini ya yi shahada. Wanda a wannan rana aka yi marisuwa da 'ya'yan ma'aikin Allah, aka gididdiba su. Shi sai na Husaini saboda shi ne ranar da haka shi ake ci, amma Ahlul Baiti da aka gididdiba a wannan rana Allah ya yi yawa da su. Akwai 'yan uwansa shi Sayyidina Husaini, 'ya'yan Maulal Muminina Sayyidina Ali, wanda daga ciki waɗanda 'yan uwansa ne 'ya'yan Sayyidina Ali, akwai Sayyidina Ja'far Ibnu Ali, akwai Sayyidina Abbasu Ibnu Ali, akwai Sayyidina Abubakar Ibnu Ali, akwai Sayyidina Muhammad Ibnu Ali, akwai Sayyidina Uthmanu Ibnu Ali, akwai Sayyidina Abdullahi Ibnu Ali, akwai Sayyidina Ibrahimu Ibnu Ali, akwai Sayyidina Alqasim Ibnu Ali, akwai Sayyidina Umar Ibnu Ali, akwai Sayyidina Abdullahi al-Asgharu Ibnu Ali, akwai Sayyidina Muhammadu al-Asgharu Ibnu Ali. Waɗannan duk 'yan uwan Sayyidina Husaini, duk ƙannan Sayyidina Husaini ne waɗannan, tare da aka kashe su. Haka kuma ‘'ya'yayensu, shi Imamu na Al-Husaini, daga ‘'ya'yansa da aka kashe akwai Imamu na Aliyul Akbar. Yana da Ali guda biyu, da Aliyul Akbar da Aliyul Asghar. To Aliyul Akbar an kashe shi ma a wannan fage. Akwai kuma Sayyidina Abdullahi ibn al-Husaini, shi ma an kashe shi a wannan fage. Na ukun su Allah ya tseratar da shi. Ubangiji ya kaddara zai wanzar da zuriyar Imamun al-Husaini ta kansa, Allah bai bari an kashe shi ba. Kuma daga sababi na zahiri sai Allah ya saukar masa da rashin lafiya zazzafa, ya zama rai kwakwai mutu. Kuma ‘yar uwa ta Sayyidina Husaini, Sayyidatuna Zainab, ita ma Allah ya tseratar da ita. Sayyidatuna Zainab, wace ita ta rungumi kuma ragowar kuma waɗanda tsirarin da Allah ya wanzar, Allah ya riƙe, kuma ita ta rungume su, ta zama kuma ita ce shugaba, ita ce uwa a cikin ragowar da ta rage ta Ahlul Baiti. Haka an kashe daga 'ya'yan Imamu na Hassan, ɗan uwan Sayyidina Husainin, akwai Sayyidina Abdullahi ibn al-Hasan, akwai Sayyidina Al-Qasim ibn al-Hasan, akwai Sayyidina Abubakar ibn al-Hasan, akwai Sayyidina Abdullahi ibn al-Hasan. Sannan kuma akwai 'ya'yan Sayyidina Abdullahi ɗan Sayyidina Ja'faru, Ɗan Sayyidina Ali ibn Abi Talib, karramallahu wujuhahu.
Amin.
Akwai 'ya'yansa shi ma guda biyu da aka kashe su, Sayyidina Aun da kuma Sayyidina Muhammad. Haka Sayyidina Aqilu, Sayyidina Aqilu ɗan Sayyidina Aliyu ibn Abi Talib, daga 'ya'yansa shi ma an kashe Sayyidina Ja'far ibn Aqil, an kashe Sayyidina Abdurrahman ibn Aqil, an kashe Sayyidina Abdullahi ibn Muslim ibn Aqil, sannan an kashe Sayyidina Muhammad ibn Muslim ibn Aqil, sannan kuma an kashe jikansa ma Sayyidina Muhammad ibn Abi Sa'idin ibn Aqil. Waɗannan suna da cikin ahlul baiti, gurguzin jinin ma'aikin Allah
sallallahu alaihi wasallam,
waɗanda aka yi laye da su a wannan rana.
Ya hayyu ya qayyum.
Wanda shi sayyidina Muhammadu Asgar ne ko Abdullahi Asgar, yana ma jariri shi, amma bai tsira ba. Dan Sayyidina Hussein yana jariri, nonon mahaifiyar, saboda irin tashin hankalin da suka shiga da yanayi, sun yi kwanaki babu ci babu sha, musibar yunwa ma kurin ta isa, an killace su waje guda da su da 'yan tsirarin masu mara musu baya. Ya zama sai kuka yake ta yi, ƙishirwa da yunwa, yana ta kuka, yana ta kuka, yana ta kuka. Sai nan Hussein ya karɓo shi daga hannun mahaifiyar, da kukan ya ishe shi, akwai wani ɗan kududdufi kududdufi a kusa da su. Sai na Hussein ya tafi da shi ya ɗan dansasa masa maƙogwaro, ya je da shi ya dansasa maƙogwaronsa da ruwa, suka auna shi da kibiya, yana hannun Imamul Hussein aka harbe shi. Wanda in ka ƙirga kuma rundunar da take tare da shi na mabiyansa, ‘yancin ne tsakanin wani ƙaulin, wato adadai ne kala-kala ake faɗa. Mafi ƙarancin abin da aka ambata 72, mafi yawan abin da aka ambata 145. To ko mafi yawan ka ɗauka, idan ka ɗebo wancan adadin na gurguzun ahal baitin gaba ɗayansu, in ka tattara su, ba su fi mutum 200 ba. Amma rundunar mutum nawa ce ta kewaye su? Sojoji mutum 20,000 ne, a wani ƙaulin ma sun kai 30,000. Su ne suka ritsa mutane miskinai da ba su kai mutum 200 ba. Rundunar yaƙi ta 20,000 zuwa 30,000 su ne suka tasa waɗannan tawagar ta 'ya'yan ma'aikin Allah, suka tasa su a tsaka, suka yi gunduwa-gunduwa da su. Hasbunallahu wa ni'mal wakilu. To wannan yana daga labaran gaibin da ma'aikin Allah ya faɗa cewa za a yi musu haka. Kuma tun daga nan ba a ƙyale su ba. Haka aka dinga bi, da an ji wani tofo nasu ya sake tofowa, sun soma yaɗo, haka za a sake gangami, a sake kai zafi a kansu,